A nan kuma, gobara ta tashi a kasuwar Ƙaru da ke wajen babban birnin tarayya Abuja a ranar Alhamis. Abiola Adebayo, muƙaddashin daraktan hukumar kashe gobara ta babban birnin tarayya Abuja, ya tabbatar da faruwar lamarin. A cewar sa, an baza jami'an kashe gobara a wurin. Rahoton ya bayyana cewa gobarar ta tashi da misalin ƙarfe 8 na dare, inda ta lalata kadarori da dama a kasuwar. Har zuwa yanzu ba a iya gano musabbabin tashin gobarar da sauran bayanai game da lamarin ba har zuwa lokacin haɗa wannan rahoto. Lamarin dai ya zo ne sa'o'i 24 bayan gobara ta kama wani sashe na matatar man Dangote a ranar Laraba. Wata gobara ta lalata dukiyoyi na miliyoyin naira sakamakon fashewar tukunyar gas da ta afku a wani gida mai shaguna a unguwar Jamata da ke ƙaramar hukumar Lokojan jihar Kogi. Rahotanni sun bayyana cewa lamarin ya faru ne a ranar Laraba da ta gabata, yayin da wata tukunyar gas ta fashe a ɗaya daga cikin shagunan da ke ƙarƙashin ginin, lamarin da ya haddasa tashin gobara da ta kai ga ƙone ginin gaba ɗaya. Babban sakataren hukumar ba da agajin gaggawa ta jihar Kogi, Alhaji Muktar Atima, ne ya bayyana hakan jim kaɗan bayan ziyartar waɗanda abin ya shafa, tare da shugaban ƙaramar hukumar Lokoja, Abdullahi Ademo, da kuma tawagar gundumar hukumar ta Hasima. Babban sakataren ya ce sun kai ziyarar ne domin nuna damuwar gwamnatin jihar ƙarƙashin jagorancin Alhaji Ahmed Usman Ododo da ƙoƙarin kyautata jin daɗin al'ummar jihar da kuma tabbatar da tsaron lafiyar su. Ya kuma tabbatarwa waɗanda abin ya shafa cewa gwamnati tana tare da su a cikin waɗannan lokuta na alhini da damuwa, inda ya ce gwamnatin za ta tallafawa waɗanda abin ya shafa ta kowace hanya da ta kamata. A can jihar Taraba kuwa, an tabbatar da mutuwar mutane biyar a yayin wasu hare-haren da aka kai ranar Laraba a wasu ƙauyuka biyu a jihar. An kai hare-haren ne a ƙananan hukumomin Gashaka da Wukari. Harin na Gashaka ya kai ga kashe mutane uku a Mayo Saberi da ke unguwar Mai Idanu, yayin da a Wukari kuwa ya yi sanadin manoma biyu a unguwar Rafin Kada wanda aka kashe a Gashaka sun haɗa da Malam Adamu Yahaya mai shekaru 70 da Abdu Yahaya mai shekaru 52 da kuma Nuhu Yahaya mai shekaru 42. Ba a iya tantance sunayen manoma biyun da aka kashe ba har zuwa lokacin gabatar da wannan rahoto. Shugaban ƙaramar hukumar Wukari, Ismaila Dauda, ya tabbatar da afkuwar lamarin, inda ya bayyana cewa 'yan bindigar Tibi ne suka kai wa manoman hari. A yayin da yake kira ga al'ummar yankin da su nisanta kansu daga ayyukan da za su kai ga kai harin ramuwar gayya. Shugaban majalisar yankin tare da haɗin gwiwar jami'an tsaro ya ce suna aiki ba dare ba rana domin zaƙulo 'yan bindigar da suka kai harin.